إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jawabinmu na yau insha Allahu zai zamo wato abin da Bahaushe yake cewa gyara kayanka. Idan mafi girman abin da aka umarci mutum da shi shine imani, to kuwa zai zamo mafi haɗarin abin da ake jima mutum tsoro a kai shine tozarta imanin. To mu sani Allah madaukakin sarki ya kasa mutane gida uku. Bayan da ya kasa su gida uku, ya kuma yi bayani dalla-dalla akan kowane kashi daga cikin waɗannan kaso guda uku. Shi ne ya hallici mutane, shi ya fi saninsu, don haka sai ya bayyana su akan gida uku. Kowanne cikinmu bai wuce ɗaya daga ukun nan. To huɗubar tamu za ta mai da himma ne akan kaso wanda ya fi haɗari, wanda shi siffan shi ba a bayyana take sosai ba, sauran siffofinsu a bayyane ne, amma wannan kaso sai ya zamo a ɓoye. Kuma wanda yake da wannan siffa ko cikin wannan sunfi na mutane, Allah ya yi alkawarin sa shi fi darkil asfali minan nar, wato ba a wutan da za a sa masu bautan gunki ba ko masu bautan shaidan ba, a'a, waɗanda suke ƙasa da su su ne wannan siffan, kuma a cikin wanda a bayyana suna musulmi a nan ake samun su. To kenan yana da haɗari mu ci gaba da rayuwa ba tare da mun kula da wannan janibi ba, gudun kada wannan siffa ta kama mu. In qasaman nasu ila thalathati aqsamin: القسم الأول الكفار المناوئون الخلص المعروفون أنهم كفار. القسم الثاني المؤمنون الخلص الذين آمنوا بالله ظاهرا وباطنا. القسم الثالث الذين آمنوا في الظاهر وهم كفار في الباطن، ويمارسون الشر مع المسلمين ويدسون الدسائس بين المسلمين ويعيشون معهم، وهؤلاء هم المنافقون. Malam ya ce kashi na farko yadda Allah ya raba mutane su ne muminai, wanda suke tsantsan muminai da tsantsan imani, Allah ya samu ciki. Amma kashi na biyu su ne kafirai, waɗanda suke su dama ba su alaƙanta kansu da addini ba ta ko'ina, su sun bayyana a kafiransu, Allah ya mana tsari da su. To kashi na uku su ne waɗanda suke sun bayyana imani, musulmi ne, komai na musulunci tare da su ake yi, amma kuma tare da haka akwai waɗansu abubuwa a zuci da suke da ja a kansu, da wasu abubuwa da zuci da ba su sallama ba. Don haka sai suka riƙa yi ma wanda suka sallama da sisa da makirci domin su ga abin nan da suka ƙudurta ya lalace, bai tabbata ba. A cikin musulmi tare ake sallah, tare ake azumin Ramadana, tare ake hajji, dukkan mu'amaloli tare ake yi, amma su a zuci akwai waɗansu layi da suka ja na waɗansu abubuwa wanda su ba su sallama ba. To shine malam yake cewa waɗannan mutane su ne munafukai tsantsa, Allah ya mana tsari da su. Fa aslamu zahiran walakinnahum yumarisuna sharrahum fil batin bainal muslimina, yuhaddilun wa yukadhdhilun wa yurjifun ويؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا. ولذلك أنزل الله في صدر آية البقرة، سورة البقرة: آيات في المؤمنين الخلص وآيات في الكافرين الخلص وآيات في المنافقين في أول سورة، أربع آيات في المؤمنين الخلص. Da wannan ne Allah ya saukar da waɗannan ayoyi a farkon Suratul Baƙara, wanda ya bayyana halin waɗannan yanki uku. Farko sai ya bayyana halin waɗanda suka yi imani, ya bayyana siffofinsu, sannan ya dawo kuma ya bayyana siffofin waɗanda suka kafirce gaba ɗaya da ayoyi guda biyu. Sai kuma ya ɗauki ayoyi wurin 10 yana bayanin waɗanda suka yi munafunci su kuma duka a jere jeranta, saboda muhimmancin sanin waɗannan sinfi na mutane guda uku, domin mu kanmu taimako mu san a wani sinfi muke. Inda Allah ya bayyana: الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Wannan su ne siffa na muminai ya fara shimfiɗa da su. Sai na biyu, wa anzala fil kuffari al-khullas ayatayn: innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Waɗannan surori guda biyu su ne ya saukar akan kafirai, wato farkon Baƙara. Wa anzala bil fariq الثالث المنافقين بضع عشر آية من قوله تعالى: ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون، إلى قوله: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Anan kuma sai bayyana waɗanda suke munafukai a ayoyin nan masu yawa har 10. Me yasa ya bayyana su a ayoyi da yawa fiye da sauran sunfi guda biyu da ya bayyana ayoyi ƙasa da su? Wa zalika li sharrihim, sharrul munafiqin, fahum ashaddu shar min al-kuffar al-khullas, لأن المسلمين يعرفون الكفار ويأخذون حذرهم منهم، وأما المنافقون فهم يظهرون الإسلام ويختفون بين المسلمين ويمارسون شرهم بين المسلمين، فهم أشد خطر، ولهم مظاهر في أجسامهم ولهم فصاحة في ألسنتهم. Domin sharrin su munafukai ba bayyane yake ba, amma kafirai a bayyane ne nasu, kamar yadda muminai ma a bayyane, amma su munafukai a ɓoye ne, al'amarinsu bai bayyana. Kamar a ce ga makiyi nan wanda ya sanya kaki a jikin shi, ya kuma tsaya ga wurin zaman shi, kai ka san inda zaka samu makiyin da zaka yaka, kuma kana ganin shi da kakin shi kana gane shi. Amma a ce ga makiyi wanda yake sanya irin rigan da kake sawa, yake zauna inda kake zaune, ba shi da wuri na daban, ba shi da wani irin siffa ta daban da zaka iya ganin shi ka gane shi, to wannan maki ya fi haɗari ga mutum. Shi zai fi nasara kan mutum cikin sauƙi akan wancan wanda shi ya riga ya ja gefe. To wannan shine dalilin da yasa Allah ya ɗauki ayoyi da yawa yana siffanta mana waɗannan irin sunfi na mutane domin sanin su, saboda haɗarin da suke ciki ko da shi a cikin musulmi. To su dama sanannu ne, a ɓoye suke da haɗarinsu da siffansu. To amma sai Allah ya bayyana mana wasu daga cikin siffofinsu. Daga ciki akwai mazahir fi ajsamihim. Allah yana so ya fitinar da muminai, sai ya sanya su suna da kyawun gani a idoma. A idoma suna da kyawun gani, yanayin yadda za su zama, yanayin yadda za su kasance cikin mutane, su suna da kyawun gani. Ba wai mutane ne wanda in ga gansu ba ka sake sha'awar ƙara kallon su ba. A'a, bayan kyawun gani kuma sai aka ƙara musu fasaha fi alsinatihim. Suna da magana da fasaha a zance, wanda duk yadda ka kai ga ganin kyamansu Da yanayin jikinsu da harcensu za su jawo zuciyanka su dawo da kai hanyarsu. Wannan fitina ce Allah ya kaddara ga mutane, shi yasa ya yi siffan munafukai su zamo haka. Jikinsu da harcensu na da ƙarfi. Yau sai ka ga an ce wane muna kallon shi a TV ko muna sauraron shi ko muna zuwa, saboda me? Saboda yana da kyawun gani. Da wannan yake fusgan mutane, wanda wannan ya nuna kyawun ganin na ɗaya daga cikin siffofinsu kamar yadda Allah ya faɗi. Haka nan zance, iya zance da malkwaɗa shi. Allah madaukakin sarki yake cewa wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alaihim humul adu fahdharhum qatalahumullah anna yufakun. Wato Allah ya bayyana waɗannan siffofi nasu. Idan ka gansu jikinsu zai baka sha'awa, idan suna zance dole za ka saurari wannan zance, saboda za su riƙa nuna azar, uzuri, nuna su kaza bayan Allah ne, ba fahimce su ba ne, su kaza, irin wannan zance domin su motsa atifa na jikin mutum, mutum ya ji tausayi ko wani abu kamar haka, amma ba bin dalili ba, sai dai atifa kawai. To waɗannan dai su duk sanda aka yi tsawa ko aka yi wani wa'azi ko aya ta sauka ko aka yi jawabi, sai su ɗauka a kansu ake yi. Wato suna da siffa na tsarguwa. A duk sanda ake wa'azi akan abin da ya dace ko abin da bai dace ba a bari, su sai su ce an zage su, an ɓata su, an ci mutuncinsu, saboda kullum haka suke. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Allah ya ce humul adu, waɗannan maƙiya ne. Me ake yi da maƙi? Ya ce fahdharhum, ku taka tsantsan da su, ku yi nesa da su, ku guje su. Haula humul munafiqun wa anzala Allahu fihim ayatin kathira wa anzala fihim suratan kamila hiya sura المنافقون إذا جاءك المنافقون إلى آخرها، وذلك لشدة شرهم وخطرهم على المسلمين، ولهم علامات يعرفون بها. قال صلى الله عليه وعلى آله وسلم: آية المنافق ثلاث: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان، وفي رواية: وإذا عاهد غدر، وإذا خاصم فجر. هذه من صفات المنافقين الظاهرة الذين يعرفون بها، فهم لا يصدقون مع الله جل وعلا ولا يصدقون مع الناس. Wato su waɗannan munafukai, Allah ya mana tsari da su da siffofin nan nasu, sun kasance suna da siffofi da ake sanin su da su. Allah ya bayyana wasu, manzon Allah ya bayyana wasu. Cikin wanda manzon Allah ya bayyana akwai wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alamomin munafiki guda uku ne. In yana ba da labari yana ƙarya, ƙarya yake yi. Don haka kenan duk wanda yake son tsare imanin shi dole ya nisanci ƙarya, ko da ta wasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mana wasa in ji sahabai, amma baya ƙarya. Wato a wasan ma ba zai yi ƙarya ba. Don haka dole ne a nisanci ƙarya. Idan mutum yana ƙarya, ka faɗi kaza alhalin ba haka ba, ran nan ka sake faɗi ba haka ba, to wannan yana da ɗaya daga cikin alama ta munafunci. Ƙarya ba ta ba mumini sha'awa ko ta yaya, domin baya tsoron kowa sai Allah. Menene za ka yi mini in na faɗi cewa kaza ne ya faru? Ba abin da za ka iya mini, sai dai kila ka ɓata min rai ko kai ka ɓata ma kanka rai, ka ji haushin cewa ga abin da na yi. To don haka mumini ya zamo siffan shi zuciyar na son gaskiya. Shi yasa aka ce mu ji tsoron Allah, mu kasance tare da masu gaskiya, kamar yadda muka ji a hadisin Ka'ab da ya alkawarin ba zai ƙara ƙarya ba, tun da gaskiya ce ta ja mai halin da ya samu kanshi ciki, ya yi alkawarin har ya ƙara rayuwar shi akan gaskiya. Don haka mai koyi da Ka'ab a nan, mu kuma cika wannan aya wacce take umurtan mu mu kasance tare da masu gaskiya. In zai yi magana ƙarya yake, don haka mu hannu mu dakata da wannan siffa daga yanzu. Sannan kuma idan an amince mai, an bashi wata amana kowace iri ce, sai ya tozarta wannan amana, wato ya ha'inci a ciki. An baka amanan kaza, to ya yanzu kuma ba abin, ya yanzu aka same ka akan akasi.
Wato dukkan amana, ko da magana ce, wannan amana ce maganar nan, kada wani ya ji, ka riƙe ta a haka. Magana wannan da.